الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الذي أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، kaɗan daga abin da hutuba take magana a kai, hutuba tana bayani akan haƙƙoƙin maƙwabtaka, wato haƙƙin makwabci. Kamar yadda muka sani, musulunci dokoki gare shi, kowane abu musulunci ya sa ƙa'idoji, wanda bin ƙa'idojin kuma shi zai sa a zauna lafiya, wato ba tare da wani ya cutar da wani ba. Bayan ta fara da godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mashi, muna neman taimakon shi, muna neman gafara shi, muna neman wato tsari gare shi daga sharorin kawunanmu da kuma munanan ayyukan. Duk wanda Allah ya shirye da shi ba mai fatar da shi, wanda ya fatar ba mai shirye da shi. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, wanda ba shi da abokin tarayya. Kuma ina shaida lallai Muhammad bawan shi ne, manzon shi ne, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da alayen shi da sahabbai shi da wanda suka biyo bayan su da kyautata har ran alkiyama. Wace bayan haka, ya ku bayan Allah, ina muku wasiya tare da kaina da tsoron Allah, domin tsoron Allah shi ne mafi alherin guzuri ran don ran alkiyama. Domin duk wani abu da mutum ke gare shi gabaki ɗaya ba zai zama guzuri ba sai aikin alheri, tsoron Allah. Aya tana cewa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, amma alherin da wato guzurin da ya fi kowane alheri shine tsoron Allah. Saboda inda mutum zai fara gani daga lokacin da aka ce Allah ya mawana da suwa, za ku san komai da komai na shi na duniyar da yake da shi duk an ware shi, duk kayan da yake sawa, rigar da yake sawa, takalmi shi, hule shi, duk an aje gefe guda. Wasu kama gaba da aka ɗauko aka sa mashi na daban, sai ma ba duniya gaba gida. Saboda haka shi tsoron Allah shi ne kyakkyawan abin guzuri, wanda shi ne zai taimako a ta inda ya nufa. Da ya ku musulmi, abin da huɗu mu ke karantarwa shi ne haƙoƙin makwabci a musulunci. Kuma wannan abin nan mawdu'i ne ko darasi ne wanda yake mai girma, wanda ke nuni akan wato daraja ko sauƙaƙa ta addinin musulunci. Hakika musulunci ya sanya makwabci matsayi mai girma, wato musulunci ya ɗora makwabci daraja mai girma, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa malaka Jibril bai gushe yana ta mana wasiya da makwabci ba, cewa kula da shi, ka kula da makwabci ba. Ya sai da ne tsammanin zai iya cewa ma makwabci na iga da makwabci ba da suwa shi, saboda yadda yake ta kula da shi, ka kula da makwabcinka, ka tsara hakokin shi, kai mai kaza, kai mai kaza, ce kai. To ko dai cewa za a yi ma in makwabci ya rasu ma makwabci na iga da shi ne. Abu na biyu ce, ya ku bayan Allah, lallai makwabci yana da haƙoƙi masu girma a musulunci. Shin kuma makwabcin nan musulmi ne ko ba musulmi ba, na kusa ne ko na nesa ne? Shi sa malamai suka ce makwabci ya kusa kashi uku. Akwai makwabcin da ke da haƙƙi uku, akwai wanda ke da haƙƙi biyu, akwai wanda ke da haƙƙi ɗaya. Makwabcinka yana da haƙƙi uku, shi na kake ɗan uwanka na jini, musulmi, kuma gashi kusa da kai, shi na haƙƙi uku. Sai makwabcin da ke da haƙƙi biyu, a haƙƙi biyu, shi ne musulmi na ɗan uwanka kuma ga gidanka ga gidan shi. Sai wanda ke da haƙƙi ɗaya, shi ne ba musulmi ba ne, ba ɗan uwa ba ne na jini, amma kuna tare da shi, shi ne ma'ana na da haƙƙi guda ɗaya. Shi ne shi wannan makwabci shin musulmi ne ko ba musulmi ba, ina dai da haƙƙin maƙwabtaka. Makusancin dangi ne ko kuma nisancin dangi ne, yana dai da haƙƙin maƙwabtaka da aka ce dole kai mashi. Saboda wani bayani na cewa makwabta kusan gida 40 da kewaye da kai, dama da hagu, gaba da yamma, wato a ce gaba da yamma, kudu da arewa, gida 40 kewaye da mutum da makwabtan shi. Yace daga cikin haƙoƙin makwabci na ɗaya akwai kame cutarwa, wato ma'ana daina cutar da makwabci ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Duk wata magana da mutum zai makwabci shi ya damu da ita, to kare ya mashi. Duk wani aiki da mutum zai aikace ya zama ya burguna makwabci, to musulunci ya ce kar mutum ya mai. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, ya ce wallahi bai da cikakken imani, wallahi bai da cikakken imani, wallahi bai da cikakken imani. Haka uku. Aka ce waye wannan? Sai ce duk makwabcin da yake makwabcin shi bai amince ma sharri ba. Makwabcin shi na nan kullum da tsare ke da shi, yana nan kilale, yana wato ya sa ido gidan shi, Me ya samu matsaloli zai baza labari, ai muke tare da shi, ai ran nan ma kaza da kaza da kaza. Kullum tunanin shi me ya faru gidan makwabci zai tallata. To wannan makwabci sai zai ma yana jin da wato bai jin daɗin tare da shi, kullum cikin dardare ke da shi, kullum cikin damuwa ke da shi, kullum rashin tabbata ke da shi. Annabi ce to wannan makwabci bai da cikakken imani tsakanin shi da Allah. Saboda haka yana kuma cutarwar da baki ne ko da ake na duk abin da ne. Saboda an samu wata rana aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata baiwar Allah kullum cikin dare na buloli, ita kenan kullum kiyamul layl, amma ba ta shiri kuma da makwabtanta. Ba wace na ta ba ta ga maciji da makwabtanta. Annabi ce tana wuta, tun da dai tana ta abin nan tana ta cutar da makwabtanta, to wannan kiyamul layl da take sai da saura. Sai ta zo ta gyara tsakaninta da musulmi tukuna makwabtanta, sannan wannan ya mata amfani. Na biyu ce kyautata mashi, ana buƙatar makwabci ya kyautata makwabcin shi. Allah mai ce sarki yana cewa ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku haɗa wani abu tare da shi, sannan ku kyautata mahaifa da ma'abota kusanci, duk wani makusancin jini ku kyautata mashi. Haka nan marayu a kyautata masu, miskinai marasa shi a kyautata masu. Ita haka nan makwabci ma'abocin kusanci, akwai makwabcinka na kusa da kai ku kyautata mashi, sannan makwabcinka na nesa shi ma kyautata mashi. Akwai makwabci wanda yake liƙe da kai da wanda kuma yake na nesa, ko makwabcinka na kusa da kai na jini da kuma wanda yake ba na jini ba, to kowane dai Allah ya kyautata mashi. Sannan abu na huɗu shine taimaka mashi lokacin da buƙatar ta taso. Duk lokacin da makwabci ke buƙatar taimako, to kai makwabci shi ka taimaka mashi gurgurde da za ka iya. Kace domin makwabci na da hali, yana da haƙƙin taimakawa da kuma dai a taimaka mashi. Sannan abu na huɗu daga haƙoƙin da ya kamata makwabci ya ba ɗan uwan shi makwabci ko ya mashi shine tarayya da ke cikin farin ciki da kuma baƙin ciki. Duk lokacin da makwabcin ke cikin murna, to kai ma ka taya shi murna, da zama ka nuna mai kamar kai abin ya samu. Sada kuma duk makwabcin ke cikin wata damuwa, rishi aka yi mashi ne, wani abu ya nashi ya ɓace, misali banda suna suka kama wani nashi, yana cikin damuwa, to kai ma ka nuna ka taya shi wannan damuwa din. Kada ya zama to yana cikin damuwa, kai kuma kana ta hidima, kana ta sabga ka baka damu ba. To wannan ba shi da kyau. Ana buƙatar kai tarayya da shi wurin farin cikin shi da wurin damuwar shi. Ita wannan yana daga cikin kyakkyawar zamantakewa ta makwabta tsakanin makwabci da makwabci. Abu na biyar shine haƙuri kan cutarwar shi. Idan makwabci ya zamanto ba mai bin waɗannan ƙa'idojin ba ne, yana ta maka, yana ta musguna maka, to kai ta haƙuri, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri. Ana ta ba mu labarin wata kisa shahararra ta wani ba Allah yana da makwabci, kullum sai riƙa jeho da shara haka wajen bangon wannan makwabcin nashi. Kullum sai ta jeho shara, kullum sai ta jeho shara. Wannan makwabcin sai dai ta haƙuri, yana kwashe, yana kwashewa. To ran nan sai ya shiru, take bincike ko lafiya, na ga an daina jeho shara wurin nan, ya aka yi ne? Ya bincika sai ya gane ashe bai da lafiya, ce ai ni na ji shiru, ba na ganin kaza, ba na ganin kaza. To daga nan wannan makwabci sai abun sai ya tashi, sai ya lura, sai kuma daina jeho mashi wannan shara. To saboda haka abin da ake nufi, ko da makwabcin da kake da shi bai yi abin da ya kamata ba, to kai ta dauriya ka hakura. Ce domin ba kowane makwabci ne ke kammalalle ba, kuma haƙuri yana daga alamar mutanen kirki. Yace ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku san cewa kyakkyawar maƙwabtaka tana daga cikin dalilan shiga aljanna. Kyakkyawar maƙwabtaka na daga cikin dalilan shiga aljanna. Domin a tun daga lokacin da Allah mutum rasuwa za ta magana Allah sarki ne, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ana faɗa alkhairi. Kan ce anna hadisi da ta idan wani ban Allah ya rasu, to ku riƙa faɗa alheri, don mala'iku suna cewa a mun sa abin da kuke faɗa. Ana ce Allah sarki, ai wani mutumin kirki na, ai muna tare da shi, ai tsakanin mu da shi ga gida ga gida mu, ai ba Allah na kai, ai samu irin shi da wuya. To ana so wannan yana nuna alamun cewa akwai zai shiga aljanna. Sannan nabi ce cutar da makwabci kuma yana daga dalilan shiga wuta. Kamar yadda muka ji wata bayar Allah tana nafiloli cikin dare, amma tana cutar da makwabta, annabi ce tana cikin wuta. Sannan kuma annabi yana cewa bai imani ba, mana duk wanda yake cutar da makwabci ko makwabcin shi bai da kwanciyar hankali da shi, imanin shi bai tabbata ba, mana ba shi da ingantaccen imani. Yace sannan ya zamanto daidai Duk ɗaya ne, cutarwa nan ta hanyar baki ne, magana ce dai kai ya cutar da shi, ko wani abu ne ya aikata kamar jeho mashi shara ko wani abu, ko bibiyar gidan shi kullum yana ta bibiyar abin nan, yana neman shari ya faɗa mashi. Kullum ƙoƙari yake ga shin an yi abinci gidan shi ko ba a bai, zai ce haba ai haka nan suke kwana da yunwa, ai muke tare da su. Matar shi ma ran nan ma gudu sai ai sai shi ran nan ma tafiya ya rasa ma inda zai je ci abinci, ya je ta baza labari, shi da ya kamata ya taimaka mashi. Yace ko kuma ta hanyar karanta alqur'ani ne, domin ko alqur'ani za ka kunna kana makoci ka kunna alqur'ani makocin ka ji babu daɗi, ka toshe mishi kunne, nan ma kai laifi. Saboda haka akwai hadisi, wata rana an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin masallaci yana itikafi, mutane an gama sallah, to irin masu tasowa ana rama salloli ɗin nan, ana rama rakawoyin da suka rage. Annabi sai da karatu ya kore masallaci, sai dai ko ce kai, kar wanda ya cutar da wani da karatu, ku sani ta kuna tattauna kuna gana ne da Ubangiji, saboda kanan kar wani cutar da wani da karatun alkur'ani mai girma. Har kana karatu ga shi gefe da kai za ka rama raka shi ma zai ramo. Kana karatu annabi ce kakka ɗauki hankali shi wurin karatu, suka cutar da shi. Kaga abin kenan ya kenan, kana tsaye da mutum kai karatu an ce kaka cutar da shi wurin karatu a bayyane. To ina kuma ga wanda zai zo masallaci ya kunna karatu duk unguwa ya tabbata ba ko ina ana ta ji. Kaga nan ma kila ko wani cutarwa. Ko misali kila mutum Allah ya hore mashi har da ya zo ya ja mutane sallah ya jo na abin nan ya ta karatu duk unguwa ana ji. Kaga tana yawa wani na can yana rashin lafiya ko kuma uzuri ya da musulunci ya ba shi dama ya sallah a gida. To kai kana ta karatu kana ta fata mai ya taho ya taho kana ta shiga mai da karatu. Wannan shi ma duk akwai kuskure cikin wannan. Dalili akan wannan, malamai sun nuna cewa ba a ce wanda ke cikin gida ya riƙa bin lasifika masallaci yana bin sallah ba. An tambayi Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala a wani littafi shi fatawar menene fatawar Albani, aka ce ya halatta mata da ke makwabtakan masallatai su riƙa bin salloli? Sai ce bai halatta ba, ko dai su yadda annabi ce su zo masallaci ko kuma su sallah gidajen su. Haka annabi ya ce wa mata lokacin. Wata mata ta ce zan yi sallah wurin da ya ce eh kina son sallah wuri na, amma dai ki sallah ɗakin ki yafi miki zo masallaci na. To shine ma'ana ko dai ta zo masallaci ta sallah ko kuma ta sallah a gida. Haka wanda kuma yake da lalura ba zai samu zuwa masallaci ba, to ya sallace a gida. Amma ga masallaci an ana ta karatu ana ɗauke mai tunani, saboda haka wannan akwai kuskure. Shi liman sai aka yi so ya je da wanda ke bayan shi, an ce ya je murya da wanda ke bayan shi za su bi sallah. To bayan nan kuma zai daga ma har waje kuma a ce murya sai ta kai kilomita 1 kilomita 2 da ana ta je waje, to wa zai bi sallah? Haka zai rutsar da wasu kenan. To wannan shi ma na daga cikin cutar da makwabci, kamar yadda muka ji gashi mutum sahu da sahu annabi ya kar wanda ya cutar da wani. Da fatan za a gane tashi kuma wata magana tawo daban. Yace lalle mafi yawa daga cikin mushkilolin al'ummar mu yanzu shine rashin wato taimakawa ko kuma rashin bin ka'idojin nan na haƙoƙin nan na makwabci. Mafi yawanci abin da ke faruwa to za ka tunta mafi yawa ba kula da haƙoƙin nan na maƙwabtaka. Za ga wani yana ganin ɗan wani cikin matsala ba zai gaya mace ba, ko ba zai kira shi cewa ne bari ba, ƙarshe sai dai je mata ba za ai yaron nan kaza kaza, ai ka san mutane ba a gaya masu, ai nan na ga ɗaya yana kaza, wanda kamata ya shi mai mashi magana ne. Kamar yadda muka taso da muna gani ta idan za ka tada unguwa wani ba Allah da shi ya zauna kan irin kujerar nan da za a sa dan gwadon mai dan kishin gide, da ya ga da ce waye nan, sai ga yaro ya ruga da gudu, sai ma su gano wane ne. Da ya ga wani abu ba daidai ba yana magana an daina, to amma yanzu wani abu yana nema ya da baya. Sai da kayi magana ta ko faɗa ka je rabawa, sai yaro ya je ta ai wane ya riƙe ni aka ta buguna, a za ce wato kai riƙe ɗana aka ta bugun shi ko, to kaga Allah kiyaye, shi yasa ta abu yake tuja da baya. To saboda haka lalle mu gyara. Sai ya ku musulmi ku yi kwaɗayi kan kyautatawa makwabtanku, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin abokai a wurin Allah su ne wanda suka fi alheri wurin abokansu. Idan za a bi unguwa a ce ba za a gudanar da sensor, a ce ya kuke da wani, a ba zai ce na abokin ka ce ka ai wani alhamdulillah ya kaza da kaza da kaza da kaza. Can ma ce ya kuke da wani, ka ai wani kaza da kaza, duk unguwa kowa ce ai wani kaza. Annabi ce to wannan abokin shi ko kowa alheri duk unguwa gaba ki ɗaya.
Yace kuma khairul jiran, makwabcin da yafi kowane daraja, yafi kowane albarka wurin Allah, shine khairuhum rijali, wanda yafi kowane makwabci alheri wurin makwabci shi. Kowane makwabci ce ka aiwa na alhamdulillah lafiya lau muke zo ne shi. To ya muke zo da wani, ai alhamdulillah lafiya. Yawa ya wani, ai alhamdulillah lafiya lau. Annabi ce to wannan shi kowane makwabci alheri a unguwa duka. Da za a gudanar da sensor a zuwa ce duk wani aboki da ke unguwa a je ƙarshe a ce to an gane cewa ne shi fi kirki, kowa ya ba da shaida cewa ne fi kirki, wannan shi fi alheri wurin Allah. Da za a zo a gudanar da sensor a gano unguwa ga baki ɗaya a ce makwabci wani ya fi daɗin zama, duk unguwa ta ba da wannan shaidar. Annabi ce to shi ba kowane alheri daga cikin wato makwabta. Ya ku bayan Allah, ku kyautata ma makwabtanku, ku kame daga cutar da su, sannan ku yi haƙuri a kansu, ku zamanto kuma dalilai wurin yaɗa soyayya da kuma son juna da kuma zaman lafiya. Muna fatan Allah ya mana taimako, ya mana jagoranci. Wannan hali da muke ciki na matsaloli duka muna fata Allah ka mana saukin su. Muna fata duka musulmai da ake ta kashewa kusa da nesa Allah gafarta musu. Tun daga ƙasashen mu na waje da ƙasashen mu na jihohin mu na nesa da kuma na kusa da mu nan cikin mu, duk wanda ake kashewa da zalunci Allah gafarta musu. Allah kuma ya kare mu daga dukkan sharri. Kuma muna jajanta ma wasu bayan Allah da ake ji ake faɗa a wayoyi cewa abin nan mutane garuruwa kusan 30 a Zamfara duk sun baro garuruwan su, saboda da farko an girke musu jami'an tsaro. To kuma yanzu an ɗauke jami'an tsaro saboda haka su ma sun tsoron da sun baro unguwannin, an ce wajen guda 30. Kila wanda ya duba Daily Trust jiya kila ga wannan bayanai da kuma wayoyi. To muna fata duka Allah ka mana ɗauki gaba ɗaya. Allah kare mu daga dukkan sharri. Allah ɗaukaka musulunci da musulmai duk inda muke, ya rusa kafirci da kafirai duk inda suke. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت.